Kin ce amana ta ban yafe ba, bayana faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke, ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki, ba zan juya ba. Me kike nema in baki? Komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wurai dan Allah. Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, bayana faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke, ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki, ba zan juya ba. Me kike nema in baki? Komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya.
Hands up! So, wait, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Don't shoot or follow me. When you try to shoot me, I'm gonna kill your brother. I know you have your own ethics and you know your ethics. Don't follow me. Stop where you are. Or else I'm going to kill your brother.
Hello?
Hello, Jafar. Kana ji, kana ina?
Eh, ina gida.
Ka natsu ka ji abin da zan gaya ma. Kana ji, yanzu yanzun nan ka tafi police station ɗin area ka, yanzu nan ka tafi ka yi report. Ka ce an sace babur ɗinka.
Police station? Sace mashin ɗin aka yi?
Ba sacewa aka yi ba. Kai dai kai abin da na ce maka yanzu.
Amma menene yake faruwa? Me yasa zan je police station?
Look, wata matsala aka samu yanzu haka, babur ɗinka yana hannun 'yan sanda. So, kafin su bincike su gano babur ɗinka ne, su kuma gano cewa ara man kai, ka riga kai wata karanci. Idan kai police report ba za ka shiga matsala ba, amma muddin suka gano naka ne ka ara mun, za ka shiga cikin matsala, kuma ba na sha'awar haka. Lalle kai sauri ka je ka yi report yanzu nan.
To shikenan. Shikenan. Hafsa, kin ga bar abincin nan kawai. Idan na zawo zan ci.
Me ya faru?
Wallahi mashin ɗina aka sace. Shi yasa zan je police station.
Sanda ko?
Eh.
To me yasa shi ba zai je da kansa ya yi report ɗin ba sai kai?
Hafsa, mashin ɗina ne fa wannan. Kin ga ko tun da har mashin ɗina ne, ni ya kamata in je police station na yi report, ba shi ba.
Kawai Sanda ya siya da mashin ɗin nan. Kawai kan ma ka wani wahalar da kanka. Ya riga ya siya da mashin. Ina ga dama dalilin da yasa ya zo ya karɓi aron mashin ɗinka kawai saboda ya je ya siyar ya yi wani buƙatarsa.
Hafsa, Sanda ya wuce haka. Sanda ba zai taɓa sayan min da mashin ba. Kin ji ko? Bari na yi sauri na ci. In same shi.
Yes sir. Samun duba lungu da sako ba mu gan shi ba.
Yadda gidaje ba su da yawa a nan unguwar, dole ko wani kangon ya shiga ko kuma wani gidan. Don haka sai mun tsefe duk gidan da yake unguwar nan.
Yes sir.
Ku yi musu waya su zo su karaso da mota su ɗebe wa'ancan shauran mutane.
Okay sir.
Su tafi da su.
Okay, thank you sir.
Hello?
Hello Sanda.
Ya aka yi?
Muna buƙatar ka da gaggawa.
Me ya faru?
Za a ma Amira aiki, sannan kuma ana buƙatar jini.
Ok. To babu matsala, gani nan zuwa.
Ok to.
Ku keta min mutunci na, ku cutar da ni, ku yi haƙuri.
Daure mun bakinta.
Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku ji tsoron Allah.
Kakai, ɗan riƙe mun ba.
La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Zan fa kashe ki fa, zan kashe ki fa, bana wasa wallahi. Ke?
Dan Allah ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku cutar da ni.
Idan baki shiru ba wallahi zan kashe ki.
Dan Allah ku taimake ni.
Gani na fito. Amma ban ga kowa ba fa. Kana ina? A ni ban ga kowa ba.
Ni kake gani ba mafarki kake ba.
Kashe ka in ya so za ka yi wani abu ka zo ka yi ko ai ban kashe ka ba ko ka kashe ni dan Allah, dan Allah ka kashe ni, dan Allah ka kashe ni.
Ka kashe dalilin da zai hana an kashe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato yau dalilin da yasa zan jawabai na farko dai, yau za mu tafi hutun Sanda, mun kammala season 3, so season 4 za mu da muku da shi nan ba da daɗewa ba, saboda yanzu haka ana ta fafata shooting. So muna yau kowa da kowa fatan alkhairi, a koda yaushe muna alfahari da ku masoyan mu a ko ina kuke, saboda ku ne mu. So ga waɗanda dama ba su da channel ɗin, ba su subscribing ba, yacce za su san ranar da za mu dawo shine su shiga YouTube su searching Daddy Hikima TV, za su ga channel ɗin tana da subscribers wajen 300,000. So nan ita ce channel ɗina, a nan kaɗai za ka samu Sanda. Sai abu na farko na ƙarshe kuma, muna taya ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya murna da zagayowar haihuwar shugaba fiyayyen halitta Muhammadar Rasulullahi. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyullahi. Assalatu wassalamu alayka ya nurullahi. Assalatu wassalamu alayka ya habibullahi. Assalatu wassalamu alayka ya aqibullahi. Assalatu wassalamu alayka ya ahmadullahi. Assalatu wassalamu alayka ya nurullahi. Assalatu wassalamu alayka ya Muhammadar Rasulullahi.
Assalatu wassalamu alayka ya mai sallah. Assalatu wassalamu alayka ya wanda ya karɓo sallah. Assalatu wassalamu alayka ya wanda ya kawo.
Lokaci.
Ina so ku je ku ɓallo reshe kan darbejiya tafka tafka kamar guda takwas. Wannan gayan za mu kwana da shi a zaune ko idan sai rufe. Ku talo dama jakuna sai ya daina fahimta komai na duniya.
Ba yi baccin ba, an ƙi a yi baccin. Baccin me an ƙi a yi.
Lokaci, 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 lokaci.
Lokaci. Kalle shi a gona.
Lokaci, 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 lokaci.
Ana Daɗi Hikima Inkiya Abale Sanda Hoto. Ranar 3 ga wata mai kamawa da yardar mai duka za mu fara kawo muku web series ɗinmu mai suna Lokaci. Saboda haka muna kira ga masoya da ku hau YouTube ku searching Tijjani Asase Channel, ku yi subscribing, sannan ku danne ƙararrawa, da zara an ɗora ku zama na farko masu kallon premiere. Ranar 3 ga wata za a ɗora fim ɗin Lokaci a channel ɗin Tijjani Asase. Muna godiya sosai sosai. Allah ya bamu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.